Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 9. Kafin mu kutsa cikin labarin, ina mai godiya a gare ku, na ga addu'o'inku sosai da kuka yi wa mahaifiyarmu wato Adda. Allah ya saka da alkhairi, jikin Adda ya yi sauƙi sosai da sosai. Yanzu haka muna kyauta zaton insha Allahu zuwa gobe za a sallame ta, za su koma gida. Mun gode, mun gode, mun gode da addu'o'inku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare mu da lafiya baki ɗaya. Don haka masu sauraro, bari in ɗora daga inda muka tsaya a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har ta fito falon gaban ta faɗuwa yake yi. Ganin elephant a tsaye a baranda riƙe da kofi, yasa ta kasa saka takalminta. Sai kawai ta sa hannu ta ɗauka a hankali. A hankali take tafiya saboda yadda zanin nata yi mata babba. Kanta a ƙasa tana hawaye. Khadija, ji ta yi an kira sunanta. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Maryam wanda tunkaro ta. Na bar ke kaɗai ko? Ya haƙuri, Haidar ne ya tsayar da ni, gashi a can. Ta nuna mata wani guri kusa da fat ɗin elephant. Bata damu da share hawayenta ba ta nufi gurin. Shi kuma idonsa yana kanta har ta iso. A maimakon ta masa magana sai kawai ta fashe da kuka. Duk hankalinsa ya tashi. Cikin sauri ya riƙo ta ya zaunar da ita. Me aka miki? Bata ce masa uffan ba, sai kukan ta ci gaba da yi. Sai ta yi kukanta mai isanta sanin ta ce, har yanzu babana bai damu ya san inda nake ba, bai damu ya san a wani hali nake ciki ba. Idan ma kashe ni za a yi, bai damu ba. Na rasa gatana tun lokacin da na buɗe ido na ga ba mahaifiyata. Ajiyan zuciya ya sauke. Me kuma ya kawo wannan maganar Khadijatu? Ba na jin daɗin zaman gidan nan, kuma ba na son komawa ƙauyenmu. Ban san ya zan yi in ji daɗi ba. Ta ƙarasa maganan tana kuka. Wani irin tausayinta ne ya rufe shi. A hankali ya matso kusa da ita, ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa. Rungume ta yayi kamar zai maida cikin zuciyarsa. Ita kuwa tana ƙoƙarin ture shi. Sake ni mana Haidar, baka san taɓa mace haramun ba ne ba? Ko kai ɗin ma ɗan iska ne kamar shi? Girgiza mata kai yayi, ya lumshe idanunsa yana sauke wani irin numfashi. Ni ba ɗan iska ba ne. Kuka ta ci gaba da yi, tana son ƙwatan kanta amma ta kasa, shi kuma ya ƙi sakinta. Duk abin da suke, Elephant yana daga can yana kallon su yana kurɓan giyansa. Ya ɗauki lokaci a tsaye a gurin yana hango su. Komai ya gani sai ya nufo fat ɗinsa. Ɗauke kai yayi kamar bai gansu ba ya shige ciki. Kofin da ke hannunsa ya ajiye a saman firij, sai ya dawo daidai window ya zauna yana kallon su. Zai kuma iya jin duk abin da zai fito a bakin su. Ta samu nutsuwa sosai, kukan da take ma sai ya tsagaita mata. Duk da ta san runguman da Haidar ya mata haramun ne, tunda itan ba muharramarsa bace ba. Sai da ya sauke ajiyan zuciya sannan ya sake ta. Da sauri ta matsa gefe, ta lumtse baki sannan ta ce masa, ni wani namiji bai taɓa riƙe min hannu ba, balle har ta kai ga ya taɓa ni. Abin da kake min, addinin mu bai koyar da mu haka ba. Kuma ka ce min kai ba ɗan iska ba ne ba. To amma me yasa kake son taɓa min jiki ne? Jin babu kalma wacce ta fito a cikin bakinsa, yasa ta ɗago kanta tana kallon sa. Ga mamakinta sai ta ga shi ma hawayen yake yana kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta jikinta yayi sanyi ganin hawayen da suke zubo masa. Na tausayinta ne ko kuma na wani abun ne? To me ya faru? Duk da bata san ko na menene ba, amma ganin hawayen nasa sai ta ji babu daɗi. Murmushi yayi mai sauti, murmushin da ya fitar da fararen haƙwaransa waje, kamar ba shi ne yayi hawaye yanzu ba. Ya sa hannu ya share hawayen nasa sannan ya ce, ki yi haƙuri, kar ki min wata fassara, ni ba mazinaci ba ne ba. Ba da wata manufa nake taɓa miki jiki ba. Yanzu ma na rungume ki ne saboda dukkanmu muna buƙatan hakan. Bata ce masa komai ba ta mai da kanta ƙasa tana haɗiyan yawo. Hankacif ɗinsa ya ciro a cikin aljihu ya miƙa mata. Karɓi wannan, share hawayenki. Kai ta girgiza masa bata karɓa ba. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke, ya yi murmushi, ya miƙa hannu ya riƙo nata. Cikin sauri ta janye tana son yin kuka. Ka daina taɓa min hannu, na faɗa maka ni ba 'yar iska bace ba. Ni ɗin ma ai ba ɗan iska ba ne ba. Kawai dai na fi ganin sakewarki ne a hakan. Khadija, ina son ki ɗauke ni kamar abokinki. Nan ma bata ce masa komai ba, sai kawai ta tashi tsaye.
Yana ganin haka shi ma ya tashi yana faɗin, "Ɗauko hijabinki, za mu je kasuwa." "A'a, yaya Maryam ta ban wasu, zan yi amfani da su." Kamar bai ji abin da ta ce ba, sai ya sake maimaitawa, sai ita ma ta sake maimaita masa. A nan ne ya haɗe rai, ya haɗe mata fiska, don ya ga alama tana son so masa gardama. "Idan ina miki magana kina kawo min taki, za mu samu matsala. Na ce ki je ki ɗauko hijabinki, ki same ni a mota kuma ki faɗa wa inna." Ta da kai ta yi ta kalle shi, ta ga da gaske yake, babu alamun wasa a fiskansa. Sai ta sauke idonta cike da hawaye ta nufi cikin gida. San bai ji daɗin ganin hawaye a idon nata ba. Idan da akwai abin da Haidar ya tsana a yanzu, bai wuce hawayen Khadijatu ba. Dan gani yake kamar saboda shi take zubar da su. Hakan ya sa duk sanda suka zubo sai ya ji kamar a zuciyansa suke zubowa. Oh Allah na, na rasa Malak, yanzu kuma nauyin Khadija ya dawo kaina. Na jefa 'yar mutane a cikin matsala. Ya Allah ka tausaya min, kar ka bar ni da kaina. A hankali ya faɗa yana busar da iskan bakinsa, sannan ya nufi gurin mota. Duk tsawon lokacin da suka ɗauka a gurin nan, Elephant yana zaune a jikin windo, yana kallon su kuma yana sauraron su. Ya kusan bata minti 30 a gurin yana tsaye, sannan ta fito tana tafiya kamar mai koyon tatata. Guda guda take tafiya kamun ta kawo ma aiki ne. Shi dai yana tsaye yana kallon ta har ta ƙaraso. Sai kuma ta mishi tsaye tana ɓata fuska irin ni fa bana son zuwa ɗin nan. Yi yayi kamar bai kula da yanayinta ba ya buɗe mota. "Kin faɗa ma inna?" Kai ta ɗaga masa tana turo baki, idonta cike da hawaye. Jira kawai take ya mata wani abun ta fashe masa da kuka. Kamar ba ta shiga ba, sai da ya shiga ita da motan sannan ta shiga. A nan ya miƙa hannu ya rufe kambun, ya ja motan suka bar gidan. Har suka yi nisa da tafiyan bata ɗago ta kalle shi ba, shi kuma sai kallonta yake yi, duk da hankalinsa baya gunta. "Wai miye ne na ɓata fiska? Wani abun na yi miki ne?" Girgiza kai ta yi tana share hawayenta wanda suka zubo mata. "To me na kukan?" "Ni ba na son gidan nan." "To ina kike so?" "Ni dai kawai ba na son gidan." "Saboda me?" "Wannan mutumin." "A kanki yake zaune? Ko ya miki wani abun ne?" "A'a, amma fa an ce faɗa yake wa mutane har ma duka yake yi, kaga kuma kafiri ne." Rage gudun da yake yayi, ya sauke ajiyan zuciya sannan ya ce, "Khadijatu, kar ki kuskura ki nuna masa kina jin tsoronsa. Idan kuma kin nuna masa kina tsoronsa, to ina mai tabbatar miki kin shiga uku da shi don zai azabtar da ke. Sannan idan kin yi wasa, zai yi ƙoƙari ya kai ga jikinki. Ban kuma ce ki masa tsawa ba, don in kin masa tsawa zai iya fasa miki kai." Juyawa ta yi ta kalle shi. "To me yasa kake abota da shi? Ka ga inda yake mamansa faɗa kuwa? Har kuka ta yi. Wai shi ne fa yake mata faɗa. Kuma me yasa shi kafiri amma mamansa da ƙanwarsa dukkansu musulmai?" Yanda ta yi maganan ya saka shi murmushi. Dan ta yi maganan kaman wauta kaman da mamaki. Fakin ya yi a gefen titi, ya fuskanci ta da kyau sannan ya ce, "John David shine sunansa. Mun haɗu da shi ne a makaranta a can Singapore. Maman shi Kirista ce a wancan lokaci, amma 'yar Najeriya ce. Karatu ne ya kai ta can har ta yi aure. Ta auri wani bature ne ɗan ƙasan Germany. John a Singapore aka haife shi. Bayan sun dawo Germany aka haifi ƙanwarsa. A lokacin shekararsa 12. Ya yi wayo sosai. Daga nan suka maida shi Singapore ya yi karatunsa. Ni kuma na je karatu a can a lokacin ajinmu ɗaya da shi. Mun shaƙu da shi sosai. Har daga baya yake faɗa min mahaifiyarsa 'yar Najeriya ce. Bayan mun gama karatun ne sai mahaifiyarsa ta rabu da babansa ta dawo Najeriya. Babu yanda baban bai yi ba, amma ta ƙi yadda a sake sa mata zobe. A nan ne ta haɗu da wani mutum mai kuɗi ne sosai, sunan shi Alhaji Munzali. Shi ya musulantar da ita, ya aure ta, har ta haifa masa yara biyu, wato 'yan biyu kenan. To tun daga wannan lokacin ne sai John ya rinka tsananta, yana ganin ta ci amanar mahaifinsu ta zo ta auri musulmi. Dalilin hakan ya sa mahaifinsa ya karɓi ɗansa. Wannan dalili ya sa John baya ganinta da haske. Maƙarƙashiya ya yi ta mata har sai da aurenta ya mutu. Sai dai mutumin ko da ya sake ta, bai yadda ya bata yaran da suka haifa ba, ya riƙe abinsa. Bayan sun dawo ne sai Mary ita ma ta musulunta. Daga nan ne ake kiranta da Maryam. A da ni da John kamar aminan juna muke. Babu abin da yake raba mu sai dai idan zai je coci ni kuma zan je masallaci. A da tare muke aiki da shi a kamfanin babana. Yawo Khadijatu ta haɗiye ta girgiza kanta. Amma me yasa kuka ɓata? Kuma me yasa baka musuluntar da shi ba? Kallon ta yi yana murmushi. A ransa yana mamakin irin mai da hankali da ta yi har ta fahimci inda labarin ya dosa. Saboda ya ce yana son ƙanwata, na hana shi har ta yi aure. Ya kuma dawowa ya ce yana son ɗayar, ita ma na hana shi har ta yi aure. Sai kuma ya kuma dawowa ya ce yanzu kuma yana son Salimat, ni kuma sai na hana shi. Sannan ƙanwarsa ta nuna tana sona, ni kuma bana ra'ayinta. To tun daga wannan lokaci sai ya ɗauke ni babban maƙiyinsa.
Ya nemi aiki a UNICEF ya samu, sai bar aiki a kamfaninmu ya rinka gaba da ni. Na san yana da hujjan yin haka, sai dai ni kuma na hana shi auren 'yan uwana ne saboda John ba shi da haƙuri. Kuma nan take zai iya jan hankalinki zuwa ga abin da yake so. Gani nake yi kamar musuluntan da yake so zai yi ma ba na ƙwarai ba ne ba. Kuma kafin a yi auren na san abubuwa da yawa za su yi ta faruwa. Saboda ƙannena ba sa bambance halal da kuma haram. Za su iya barin kowane irin namiji yana taɓa musu jikinsu ba tare da sun ɗauki hakan a komai ba, don sun maida hakan tamkar fashion ne. Shiru ta yi kamar mai nazari, shi kuma ya tada motan ya hau titi. Zuwa can ta ɗago kai ta kalle shi tana murza yatsun hannunta sanan ta ce, "Ni me yasa kake taɓa min hannu bayan kuma ka san haramun ne, kuma gashi kai kuma baka so ana taɓa na ƙannenka?" Murmushi yayi ya kalle ta, sai kawai ta ga ya sa hannu ya ja mata hanci. Ai ba shiri ta zaro ido ta saki baki. Yana ganin haka ya sa dariya, dariya da ta fitar da dimple ɗinsa. Akwai bambanci tsakanin taɓa hannunki da nake yi da kuma shi irin wanda yake yi. Idan na taɓa hannunki ba zan ji komai ba saboda a matsayin ƙanwata na ɗauke ki. Ke kuma baki yi ƙwarin da namiji idan ya taɓa ki za ki ji wani abu ba, amma su sun san komai. Hakan zai iya kai su ga halaka. Sannan kuma zuwa gaba, zuwa zuwa abin ba zai tsaya nan ba. Kin ga ko da ya aure su ba za a zauna lafiya ba. Dan duk namijin da ya san ki a waje ba za ki kima a gidansa ba. Sannan zai taimaki wani irin kallo kima kuma kina masa. Amma ai sai an san juna ake aure ko? Kuma ni ma ai ina iya bambancewa don na san haram ka yi. Murmushi yayi ya tsotsi lips ɗinsa sannan ya ce, "Ba irin wannan sanin nake nufi ba, hankalinki bai kai gurin ba. Amma na san wata rana za ki gane. Da yake cewa kin san haram na yi, kawai dai kin san haram ne, amma baki san makasudin haram ɗin ba." Na sani mana, na san haram ka yi. Ba wannan nake magana ba. Yanzu idan namiji ya taɓa ki, mace ma ta taɓa ki, kina iya bambancewa? Kina iya gane kalan shafar mace da namiji? A'a, ai duk hannu hannu ne, duka ɗaya ne. To shikenan, mu bar maganan kawai. Ya faɗa, dai lokacin da ya fakin a wata katuwar plaza, ya buɗe motan ya fita yana murmushi. Sun kusan awa 2 a plaza ɗin, ita dai tsaye kawai ta yi sheke zaɓen kayan. Zaɓa yake yana aunawa da girmanta. Yawanci dogayen riguna ne da riga da siket na atamfa da kuma 'yan kanti, kasancewar gurin suna sayar ɗinkakku. Bayan ya gama ne ya duba mata takalma kala 9, sannan ya yi gurin man shafawa da kuma mayuka na gyaran kai. Dukkansu ya haɗa mata har da turare. Ita dai sai kallonsa take ta yi har ya gama. Ya je gurin biyan kuɗin ya biya aka saka masa a bayan motansa. Bayan sun shiga motar ne ya fara tafiya yana tuƙi ta kalle shi ta ce, "Amma dai wannan kayan ba ni kaɗai ba ko?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mun zo da wata ne bayan ke? Naki ne ke kaɗai." Ta da kai kawai ta yi ta kalle shi, sai ta mai da dubanta gurin titi. Ba ta sake masa magana ba, shi ma bai sake mata ba. Da kansa ya fito ya buɗe mata motar ta fita. Ya kira mai gadi ya shigar mata da kayan gurin inna. Tana tsaye a gurin har aka gama shigar da kayan. Sannan ta durƙusa har ƙasa tana masa godiya. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya yi maka kamar yadda ka yi min. Allah ya biya ka da aljanna. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ta yi furuci na biyu. Allah ya yi maka yadda ka yi min. Kansa ya girgiza mata yana kallon agogon hannunsa. No, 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 no need. Tashi kawai ki je, zan je wani gurin sai na dawo. Kai ta ɗaga masa tana bin shi da kallo har ya shiga mota. Murmushi ta sakar masa, tana ɗaga mishi hannu, tana masa bye bye har ya fice. A 360 ta auna BQ ɗin inda inna take tana fara'arta. Ko ta shiga inna ta zazzage kayan tana dubawa, tana yabawa, tana sawa Haidar albarka. Cikin zumuɗi joɗo ta ɗauki kayan tana gwadawa. Wata dogon riga ta saka na atamfa mai shegen kyau kuma ta karɓe ta sosai. Sai murmushin jin daɗi take yi tana duba kanta a madubin inna. Inna ta yi dariya ta ce, "Je ki nuna ma Maryam, dama ɗazu ta zo tana neman ki." To inna. Mayafi ta ɗauka, bata damu sai ta saka da wanda ya dace da kayan ba, ta ɗauki sabon takalminta ta fita. Ranta kuwa farin ciki ne fal. Ta bar BQ kenan, bata ƙarasa main house ɗin ba, ta ji an ce mata, "Ke!" Tana kallonsa ya ce, "Zo nan." Tsaye ta yi, bata je ba, bata kuma koma ba, bata kuma ƙarasa can ɗin ba. Tsoro take kar ta je yi mata wani abin, duk da yanayin fiskansa bai nuna hakan ba. Sai dai kuma ba ta da tabbacin idan ta je ba zai mata wani abun ba. Tunda fiskansa babu yabo ba fallasa. Ba ta iya raba ɗayan biyu, da ba don Haidar ya faɗa mata ta daina tsoronsa ba, da babu abin da zai hana ta ta auna da gudu. Ke, cewa na yi ki zo nan. Sai da ya sake maimaitawa sanan ta tafi, zuciyanta sai ɗarɗar take mata. A bakin ƙofan gadin ɗin da yake tsaye ta ƙarasa, hannunta sai a bakinta. Gani, ta faɗa ciki-ciki. Ƙarasawa ya yi cikin gadin ɗin, ya nuna mata gurin zama. Zo ki zauna a nan. Ba musu ta ƙarasa ta zauna a gurin da ya nuna mata. Me alaƙanki da Haidar?
Ita ce tambayan da ya fara mata, ba ta ɗago kai ba ta ce masa, ba mu da alaƙan komai. To ya aka ya kawo ki gidan nan kuma yake zuwa gurinki? Saboda ya taimake ni. A ina kika san shi? A garinmu, ina kai masa tallan nono lokacin da yake can. To ya aka yi kuka haɗu da shi a nan? Shi ne ya karɓo ni a gurin 'yan sanda. Me yasa aka kai ki gurin 'yan sanda? Cewa aka yi wai ni na saka a kashe kakana, kuma ba ni bace ba. Sharri ne kawai, ban san wanda ya saka ba. Sai kawai ta sa masa kuka. Damar ruwa-ruwa ce a ɓangaren kuka. To waye saka a kashe shi? Ni ma ban sani ba. Ni dai kawai dai sun ce idan yana bani wahala za su kashe shi. Yanzu kuma za su masa horo. Shi ne sai suka harbe shi a ƙafansa. Suka ce kar mu bashi ruwan sanyi. Ni kuma sai na bashi, shi ne sai ya rasu. Ta faɗa cikin muryan kuka tana murza ido. Ina iyayenki suke? Mama na ta rasu, babana kuma baya so na. Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Abinka da marar wayo, sai ta feɗe mishi biri har wutsiya, ta bashi labarinta har da na mamanta. Yana kallon fiskanta sai ya tsinkayo kanshi yana mai tausayinta. Nan take sai soma jin babu daɗi a zuciyansa. Zuciyansa ta karaya. Bakinsa ya cika wa iska, ya sauke ajiyan zuciya yana girgiza kai. Oh Jesus, please forgive me. Na yi kuskure. Ban san haka abin yake ba, da ba zan ce su yi ba. Amma ai, duk laifin Haidar ne. Oh God, sometimes I'm so stupid. Ya faɗa a zuciyansa, yana shafa kansa, a fili kuma sai ya ce, Yes, I am. I'm very stupid. Ita dai Khadija kanta yana ƙasa tana share hawayenta. Ya daɗe yana kallonta kafin ya ce, Za ki iya gane wanda ya kashe miki kaka? Kai ta ɗaga masa ba tare ta yi magana ba. Girarsa ya ɗaga ya jinjina kai. Kin san abin da ya sa Haidar yake taimakon ki? Girgiza masa kai ta yi, har yanzu tana kuka. Sai da ya yi jim sannan ya ce, Saboda shi ya kashe miki kakanki ko? Da sauri ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta girgiza masa kai. A'a, ba shi ya kashe shi ba. Taɓe baki ya yi. To me yasa yake taimakon ki? Haka kawai ba ku haɗa zumuntan uwa ba, bare na uba zai rinƙa taimakon ki? Ke ba ki yi tunanin akwai wani abu ba? Hannu ta sa ta share hawayenta. Yana taimako na ne saboda yana ganin tausayina, kuma shi ɗin yana da kirki sosai, yana son mutane, baya dukan kowa kuma baya man faɗa. Kai tsaye ya san da shi take, don duk abubuwan da ta faɗa halinsa ne. Murmushi ya yi wanda iyakansa leɓensa ya sake kallonta. Ni ne mai baƙin hali ko? Kai ta girgiza masa ta tashi tsaye, sai ya yi sauri ya riƙo hannunta. Da ƙarfi ta fiske hannunta ta ɓata fiska. Bai fahimci yanayinta ba, da haka ba zai iya fassara fiskanta ba. Fiske hannunta da ta yi, fishi ne ko kuma ba ta so a taɓa ta ne. Ita kuma ganin ya tsaya yana kallonta, ya sa ta juya kawai ta fice. Shi kuma ya jingina da kujeran ya lumshe ido. Kai jama'a, Joɗo kin ɓallo wa Haidar ruwa. Masu sauraro, Khadija fa ta ɓallo aiki. Tun da ta zage take ta wa'innan bayanai faɗi ba a tambaye ki ba, baiwar Allah. Amma ku me kuke tunanin Elephant zai zuwa nan gaba? Saboda na ga alama a cikin tafiyar tasu da Haidar ɗaukar fansa ce ya sanya a gaba, wato shi Elephant ɗin kenan. Ko me zai yi? Ko ya Haidar zai ji in ya san cewa Elephant ya ji wannan labari? Ta ya ma zai fara bullo masa? Duka duka a nan zan dakata masu sauraro, ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wanda nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba.
Ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, sansan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.